Ko ina miƙa godiya ta ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, cikin rahamarsa wanda ya ba mu ikon kasancewa a wannan wuri mai ɗimbin tarihi. Na biyu, ina miƙa godiya ta ta musamman ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya amince bisa shawarwari na mai martaba sarki aka samu damar ƙirƙiro da wannan gundumomi a wannan jiha ta Kano mai albarka, domin a samu damar kusanta alaƙa da take tsakanin al'ummar wannan yankuna da gwamnati da kuma masarauta, wanda zai sauƙaƙa kusanci na aiki da mu'amala da kuma jagoranci. Ina gode masa matuƙa da amincewa da bujiro da wannan al'amari har Allah ya tabbatar da shi. Hakanan ina miƙa godiya ta ta musamman ga mai martaba Sarkin Kano bisa naɗa ni a matsayin hakimi na farko a wannan sabuwar gunduma ta yankin Darmanawa ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma ta Tarauni. Ina matuƙar godiya ga mai martaba bisa wannan damar da amincewa da ni domin zama wakilinsa a sabuwar wannan gunduma mai albarka. A matsayina na hakimi na farko a wannan sabuwar gunduma, ina kira da kowa da kowa da mu haɗa kai tare da tsoron Allah wajen hidimta wa al'umma domin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Ya zama wajibi mu tuna cewa wata rana za mu dawo gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala domin ba da bahasin rayuwar da muka gudanar. Ka a ga yanzu ana zaune ana sharholiya, ana hira, ana nishaɗi. Akwai ranar da za a zo mu ba da bahasi na duk rayuwar da muka gudanar a doron ƙasa, balle kuma wanda Allah ya ɗora wa jagoranci ko kula da wani ɓangare na al'umma. Saboda haka ina neman haɗin kai da goyon baya da fahimtar dukkan al'ummar wannan yanki, domin hakan ne zai kai mu ga nasara. Haka zalika ina neman cikakken goyon baya da haɗin kai daga mai girma shugaban ƙaramar hukuma ta Tarauni da majalisarsa, domin ganin cewa wannan sabuwar gunduma ta zama abin misali ga koyi ga wasu. Wannan shine irin gado da nake fatan Allah ya bani ikon bari domin na baya su koyi, insha Allahu. Tare da haɗin kan kowa da kowa za mu cimma nasara da muke fatan samu. Ina kuma kira ga dukkan dagatai da masu unguwanni da su mara mana baya domin cikar wannan buri da muke fatan aiwatarwa. Ina roƙon Allah ya ci gaba da yi mana jagora da taimako a wannan sabon nauyi da aka ɗora mana domin ci gaban al'ummar gundumar Darmanawa, ƙaramar hukumar Tarauni da kuma jihar Kano baki ɗaya. Daga ƙarshe ina tabbatarwa da mai martaba sarki da gwamnatin jihar Kano da ƙaramar hukumar Tarauni cewa zan riƙe jama'ata da amana da gaskiya da kuma adalci. Zan kuma bar ƙofata a buɗe don karɓar shawarwari masu ma'ana wajen ƙara bunƙasa harkar ilimi, ilimi musamman na 'ya'ya mata, harkar lafiyar al'umma, harkar tsaro, bunƙasa kasuwanci a wannan yanki da kuma jiha gabaki ɗaya, da ƙaruwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan gunduma tamu. To daga ƙarshe ina ƙara jan hankali ga wannan yankin na ƙarshe da zan magana a kai, don kusan yana daga cikin ɓangare mai mahimmanci da kullum in muna zaune a gaban sarki mukan ji ana magana a kai, da fitintunu da suke faruwa a yankuna da dama. Yawanci baya wuce rigingimu da ya shafi harkar gidaje ko filaye da aka sayar ko ake ba da haya. Saboda haka wannan gaba ina amfani da wannan dama na kira da nasiha ga dagatai, masu unguwanni, dillalai da jami'an tsaro. Ku sani cewa muna da kaso mafi girma na gudanarwa da za ku bayar wajen daƙile matsalar tsaro a wannan gunduma ta hanyar inganta siye ko sayar da ƙasa ko gida ko kuma bayar da haya bisa ƙa'ida Wadda take sananniya a gare ku ba. Kada mu zo garin neman gira a zo a rasa ido, a ba mu kuɗi ƙalilan mu kawo bara gurbi cikin al'ummarmu mu ajiye. Lallai wannan abin dubawa ne kuma abin tambaya ne a gobe kiyama. Don haka muna da tsare-tsare akan wannan fanni domin inganta tsari da ake da shi na baya. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Wannan wata da muke ciki na Ramadan mai albarka, Allah ya sa muna cikin bayin da ake 'yantawa. Allah ya karɓi dukkan ibadu da addu'o'in da za mu gabatar.